Wani kwanan nan yana cewa wai in ka ɗauki hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ba hadisi ba, kamar buhun yashi ne da ƙwayar shinkafa, ana neman ƙwayar shinkafa cikin buhun yashi. Kaga ma'ana yashin ya fi yawa, ƙwayar shinkafa ɗaya ɗaya ko za a dinga zaro ta. Ma'ana yana so nuna cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu kaɗan ne, da haka duk yawanci ƙarya ne. To kaga wannan maganar ba gaskiya ba ce. Ko da malaman hadisi ana jin suna cewa na haddace hadisi miliyan 1 ko na haddace hadisi 400,000 ko 500,000, abinda malamai suke magana hanyoyin hadisi suke magana. Idan malami ya haddace hadisi mai hanya 10, to ya tashi faɗa zai ce na haddace hadisi 10, duk da hadisin guda ɗaya ne amma zo ta hanyoyi guda 10. Misali, in ka ɗauki hadisin man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar, ya zo ta hanya akalla guda 200. A ciki akwai hanyoyi ingantattu, akwai waɗanda masu kyau ne, akwai kuma hanyoyi masu rauni, amma dai ya zo hanyoyi daban-daban. To a gurin malamin hadisi, in ya haddace waɗannan hanyoyi, sai ce ya haddace hadisi 200. Kaga hadisi matani ɗaya ne amma ya zo ta hanyoyi daban-daban. To shine abin da malamai suke nufi, kaji malami ya ce na haddace hadisi 300,000, 400,000, 500,000, yana nufin hanyoyin hadisi, domin kowace hanya suna ɗaukan ta hadisi ne mai zaman kanshi. To idan wanda bai sani bai zo ya kalli wannan, sai ya ce to yanzu ina waɗannan dubbannan hadisai da malamai suka ce sun haddace? An ce wani ya haddace hadisi miliyan 1. To yanzu da za mu tattara littafan hadisi, ai duka hadisan da muke da su ba su fi 3,000, 4,000, 5,000 ba. Kun ga kenan ashe duk waɗancan na ƙarya ne, ya zubar da su. Ba haka ake nufi ba. Hanyoyin hadisi ne ka samu yana da hanyoyi da yawa, kamar yadda muka buga misali da hadisin man kazaba alayya muta'ammidan. Banda shi akwai hadisai da dama wanda zaka suna da hanyoyi da dama, sun zo daban-daban daban-daban, kuma duk malami ya haddace waɗannan hanyoyin zai ce ma hanyar wane ya jiyo daga wane, daga wane, daga wane zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wane hanyar shi ya jiyo daga wane, daga wane, daga wane zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wane daga wane. To duk wannan hanyoyi na lissafa su a matsayin hadisi. Munanan kalmomi akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sibata su da munanan sibobi, kamar yadda munafukai suka jefi na Aisha, Allah ya kara mata yarda, da alfasha. Wannan ma cutarwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya yi ishara ƙarƙashin wannan aya da cewa daga cikin waɗanda suke cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai masu cutar da sahabban Annabi, masu zagin sahabban Annabi da ɓata su. Yace waɗanda ya kamata su yaba su suke zagi, waɗanda ya kamata a ɓata a zaga kuma su suke yabo. Yace wannan aiki ne na Rafida, 'yan Shi'a. Ce to wannan ma yana cikin cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai zagi Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman ko Sayyidina Ali bin Abi Talib ko ma'ana ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, ya zage shi ga mummunan magana, ta wannan cutarwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka nan yana cikin cutarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine cutarwa ko zagi ko ɓatanci ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da faɗan munanan kalmomi dangane da abin da ya shafi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk yana cikin abin da yake cutarwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka ga ɓatanci ga wani daga cikin iyalan gidan Annabi, musamman waɗanda suke muminai, mutum ya faɗi kalma mummuna dangane da su. Don haka nawasib, masu ƙin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk sun shiga cikin waɗanda suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa yana daga cikin abu mai haɗari mutum ya zama yana faɗa da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga yanzu a wannan zamani, a wannan lokaci, akwai mutanen da zaka ji suna yawan kushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna sibata hadisai da munanan sifofi, ko dai ya zama dan musu imani da hadisai gaba ɗaya ba, kamar yadda muke ji a bakin 'yan tatsi ne waɗanda ba su imani da hadisai ba, suna cewa babu wani littafi da za a bauta wa Allah sai Alƙur'ani. Duk wani littafi wanda ba Alƙur'ani ba, to magana wata ƙato ce, don haka ba za mu bauta wa Allah da ita ba. Kun ga wannan cutarwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, don babu ko shakka manzon Allah ya rayu a cikin sahabbai kuma yana magana. To ina maganganun manzon Allah suke? Yana magana tsakanin shi da matan shi, yana magana tsakanin shi da abokan shi, sahabban shi, almajiran shi, yana magana tsakanin shi da waɗanda suke zaune. Duk ina waɗannan? Manzo Allah yana ayyuka, yana ci, yana bacci, yana tafiya, yana motsawa, gaban shi suna motsa. Duk ina waɗannan ayyuka suke? Su ne hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wanda yake sukan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da kin yarda da shi, to in an tafi A wannan falsafa tashi, to gaba ɗaya ma zai soki Alƙur'ani, domin hanyar da hadisai suka zo maka ita ce hanyar da Alƙur'ani ya zo maka. Alƙur'ani ya zo maka ne ta hanyar wane ya koyi shi gurin wane, shi ma ya koya gurin wane, shi ma gurin wane, har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma hadisi haka ya zo cewa manzon Allah ya ce, waye jiyo wane, shi kuma waye gaya masa wane, shi kuma waye gaya masa wane, har ya zo zuwa gare mu, duk hanyar ɗaya ce. Da haka yadda kake ganin Alƙur'ani yanzu kai imani da shi duk da baka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to haka su ma hadisan manzon Allah, in magana gaskiya ce sai kai imani da su. Wanda kuma abinda kuma zai shiga ciki na ƙarya, wannan malamai sun tace, kuma har yau ana kan tacewa. Babu ko shakka akwai wanda sun wa Annabi ƙarya, amma ilimi ne da aka gina shi kan ka'idoji, kuma da wannan ka'idojin aka tace ƙaryar da duk abin da aka dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda bai inganta ba, sai da malamai suka tace shi. Don haka kuskure ne babba, cutar da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, mutum ya dinga a kushe littattafan hadisi da ɓatanci gare su da faɗan munanan maganganu. Yanzu wani kwanan nan yana cewa wai in ka ɗauki hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ba hadisi ba, kamar buhun yashi ne da ƙwayar shinkafa, ana neman ƙwayar shinkafa cikin buhun yashi. Kaga ma'ana yashin ya fi yawa, ƙwayar shinkafa ɗaya ɗaya ko za a dinga zaro ta. Ma'ana yana so nuna cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu kaɗan ne, da haka duk yawanci ƙarya ne. To kaga wannan maganar ba gaskiya ba ce. Ko da malaman hadisi ana jin suna cewa na haddace hadisi miliyan 1 ko na haddace hadisi 400,000 ko 500,000, abinda malamai suke magana hanyoyin hadisi suke magana. Idan malami ya haddace hadisi mai hanya 10, to ya tashi faɗa zai ce na haddace hadisi 10, duk da hadisin guda ɗaya ne amma zo ta hanyoyi guda 10. Misali, in ka ɗauki hadisin man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar, ya zo ta hanya akalla guda 200. A ciki akwai hanyoyi ingantattu, akwai waɗanda masu kyau ne, akwai kuma hanyoyi masu rauni, amma dai ya zo hanyoyi daban-daban. To a gurin malamin hadisi, in ya haddace waɗannan hanyoyi, sai ce ya haddace hadisi 200. Kaga hadisi matani ɗaya ne amma ya zo ta hanyoyi daban-daban. To shine abin da malamai suke nufi, kaji malami ya ce na haddace hadisi 300,000, 400,000, 500,000, yana nufin hanyoyin hadisi, domin kowace hanya suna ɗaukan ta hadisi ne mai zaman kanshi. To idan wanda bai sani bai zo ya kalli wannan, sai ya ce to yanzu ina waɗannan dubbannan hadisai da malamai suka ce sun haddace? An ce wani ya haddace hadisi miliyan 1, to yanzu da za mu tattara littafan hadisi, ai duka hadisan da muke da su ba su fi 3,000, 4,000, 5,000 ba. Kun ga kenan ashe duk waɗancan na ƙarya ne, ya zubar da su. Ba haka ake nufi ba. Hanyoyin hadisi dai ka samu yana da hanyoyi da yawa, kamar yadda muka buga misali da hadisin man kazaba alayya muta'ammidan. Banda shi akwai hadisai da dama wanda zaka suna da hanyoyi da dama, sun zo daban-daban daban-daban, kuma duk malami ya haddace waɗannan hanyoyin zai ce ma hanyar wane ya jiyo daga wane, daga wane, daga wane zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wane hanyar shi ya jiyo daga wane, daga wane, daga wane zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wane daga wane. To duk wannan hanyoyi na lissafa su a matsayin hadisi. Hidimar da aka yi wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda malamai suka ba da rayuwarsu a kai ya fi ƙarfin a ce wai abu ne sakaka ta yadda ƙarya za ta shiga. Shi yasa yanci ranar addini, orientalist, wanda suke karantar addini amma ba musulmai ba, musamman da ƙasashen yamma, da suka shigo ƙasashen musulmai suka karanci larabci, suka shiga littattafan musulmai suka karanta, suka shiga littattafan hadisi da ilimin hadisi suka karanta, za ka ji suna cewa ba su taɓa ganin wani ilimi ba wanda yake da dikka, yake da bin ƙwaƙwafi, yake da tsari irin ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai fa ba abin da suka bari. Wannan majalisi da muka zauna, in majalisin hadisi ne a lokacin riwaya, to malamai ana lura da kowane ɗalibi, waye yake zuwa kullum, waye ko zuwa yake yau, gobe, jibi ya zan baya nan, waye idan ya zo yana haddacewa, waye rubutawa yake yi, waye in ana karatun bacci yake, waye wasa yake yi, duk suna kallo. Shi sa an tashi ana faɗar almajiran malami sai aka sama su gida-gida. A ce almajiran Imamu Zuhuri sun kasu gida uku ko gida huɗu ko biyar. Gida na farko su ne su wane, sai a faɗi manya-manyan almajiran shi wanda suka lazimce shi kuma suke da tsananin hadda, kuma ba su da wasa, kuma ba su da abin kushewa a addini ko a amana, kuma babu ƙarya a tare da su. Sai a ce su ne wannan ajin farko. Sai a ce aji na biyu masu biye musu, aji na uku, har aji na ƙarshe. A ce waɗannan na ƙarshen in su kaɗai suka yi riwaya da gurin malamin to ba za a karɓa ba, in su kaɗai suka keɓanta da ita ba za a karɓa ba, domin suna cikin ajin wanda ko ba sa zuwa, ko wanda suna da raunin hadda, ko Ko masu sakaci a addini, da ana lura da su. Kai har ta kai malami ma, shi kansa malamin ana lura da shi, yaushe ne yake kalau, yake ba da hadisi cikin nutsuwa, baya kuskure, yaushe ne tsufa ko wata musiba ta sanya ya canza, da ana lura. Akwai malamin da za ga yana ba da hadisi daidai, amma daga baya sai wata musiba ta same shi, ko ai gobara a gidan shi, ko wata musiba ta afkawa dukiyar shi, ko wani abu nashi, sai a waye gari wannan abin sai ya taba shi. Da haka in ya zo karanta hadisin sai ya dinga samun kurakurai a ciki. To malaman hadisi za su bambance maka, su ce ka karɓa hadisin shi daga shekara kaza zuwa kaza, duk ruwayar da aka yi daga gare shi mustaqima ce, amma daga shekara kaza zuwa kaza an yi ruwaya da gurin sai an yi bincike, sai an tabbatar, ba za a karɓa kai tsaye ba. Duk waɗannan malaman hadisi na yi. Akwai malamin da za ga in ya je gari kaza riwayar shi karɓaɓɓiya ce, in ya je gari kaza kuma riwayar shi ba a karɓa, sai an yi bincike. Saboda kila in ya zo nan garin da littattafan shi ke tafiya, ko garin su ne littattafan shi na nan, in ya tashi zai ba da hadisi zai ba da cikin nutsuwa kuma da dubawa. Kila wancan garin da ya je, ya je ba tare da littattafai ba, zuwa ya kila wani abu ya kai shi, su ce to karantar da mu, sai ya ƙoƙarin karantar da su daga abin da ya haddace. Sai a ce to idan mutanen gari kaza suka yi riwaya a gurin shi a karɓa, amma in mutanen gari kaza ne sai an bincika. Duk wanda yana nan a cikin ilimin hadisi, abubuwa suna nan mataki daban-daban daban-daban daban. Shi yasa wanda suke karatu sun san ba karamar hidima aka yi wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka ba rana ɗaya kurin Imam Bukhari ya zauna ya ɗau biro da takarda ya shiga inuwa ya dinga rubuta hadisan manzon Allah da ka ba. Sai da yi ilimi, sai da ya kewaye malamai, sai da ya bibiye su, sai da ya zauna ya tace a cikin hadisan da ya tace, sannan ya rubuta abin da ya rubuta. Ba wai dan iya kaɗai su suka inganta a gurin shi ba, a'a, ƙila su ne suka cika sharaɗansa na sanyawa a cikin wannan littafi. To yana cikin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cutar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa innal ladzina yu'zuna Allah, hakika wanda suke cutar da Allah madaukakin sarki, wa rasulahu, da manzon Allah, la'anahum Allah, Allah ya la'ance su. La'ana shine korewa daga rahmar Allah, ma'ana Ubangiji ya kore su daga rahmar shi fi duniya, a duniya, wal akhirah, da lahira. Ma'ana a duniya la'antattu ne, a lahira ma la'antattu ne. Wa adda lahum azaban muhina, kuma ya tanadan musu azaba, azaba ta wulakanci. Da wannan aya wasu malamai tana cikin ayoyin da suke kama hujja da ita kan kashe duk wanda ya zagi Annabi. Domin a nan za mu ga Allah ya magana cutar da Allah da manzansa da kuma cutar da muminai. Ayar farko yanzu da muka karanta magana cutar da Allah da manzansa ake. Ku duba abin da Allah ya ce, innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu, sai Allah ya ce la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah ya la'ance su duniya da lahira. Sai kuma Allah ya ce wa adda lahum azaban muhina, ya tanadan musu azaba ta wulakanci. Da aka zo kan mu'minai kuma sai aka ce wallazina yuzuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu, sai aka ce faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Kaga in ka duba uqubar ta bambanta, ta farko ta fi tsanani, wanda suke cutar da Allah da manzo Allah uqubar su ta fi tsanani, domin a duniya la'anta ce, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, ma'ana ba su ba rahmar Allah duniya da lahira. Sannan wa adda lahum azaban, ya tanadar musu wata azaba muhinan ta wulakanci. Ma'ana a nan malamai suka ce shine kashe shi da za a nan duniya, musamman wanda zai zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun haɗu akan cewa duk wanda ya zagi Allah ko ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan ya bar musulunci, wannan ya yi ridda. Sannan malamai sun haɗu akan kashe duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun ce hukuncin shi a kashe. Sun yi saɓani ne kan wanda zai zama ko kafiri ne na amana, amma suka ce wanda musulmi in ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ijma'an wannan hukuncin shi kisa. Kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da wannan da yawa. Kun san akwai masu inkari cewa ko an zagi Annabi ai ba kashe mutum za'i ba. Akwai masu faɗin wannan hukunci, wanda ya zagi Annabi ai ba kisa ba ne.